Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Karin Kunama wanda Mai Kusai ta wallafa. Bashi ne yake tsaye yana faɗin, "Haba babe, menene yayi zafi haka? Da Allah ki tsaya ki fahimce ni. Wallahi auren nan da zan yi ba wai dan na tozarta ki ba ne, ko dan kuma ba kya gamsar da ni." Tace, "Babu wani abu da zaka faɗa min yayi tasiri a cikin kunnuwa na, Bash. Me ya rage? Wani tozarci ne baka yi min ba kuma da zai biyo bayan wannan? Na tsane ka, bana son ganin ka ko kaɗan, ka fita ka bani guri." Duk yanda ya so ta tsaya ta saurare shi, abin ya ci tura. Ya turza ya murza amma a banza. Ƙarshe ma kamar wata mai jinnu haka ta koma masa, ta dinga fashe-fashen kwalaban da ke ajiya gaban madubi. Sai da ya fito daga ɗakin ya daina jiyo hargaginta. Ita kuwa yana fita durƙushewa ta yi a ƙasa tana sake fashewa da wani irin kuka. Jin zuciyar take yi tamkar za ta tarwatse. Ita ba shi zai yi wa kishiya akan me, akan wani dalili? Wannan wani irin tozarci ne? Wallahi ko za ta yi yawo tsirara ba za ta taɓa bari hakan ta kasance ba. Ita da shi su zuba su gani shege kafasa. Zai san wace ce Yasira ra'ayul aini, yanda da kansa zai ba da labari ba sai an bashi labari ba. Bash kuwa yana fita daga ɗakin ta nasa ya wuce kai tsaye, ji yake kansa na wani irin sara masa, bai taɓa tsammanin kishin nata ya kai haka ba, ashe duk yanda yake zata ya wuce tunaninsa. Har ga Allah yana matuƙar son ya ƙara auren nan, kuma zuciyarsa na bashi goyon baya 100%. Daɗin daɗawa kuma Hajju ta amince masa. Maganar da ake yi yanzu, jibi kawunnansa za su je su kai kuɗin aure. Idan har ya ce ma ya janye, shi kansa ya san bai kyautata wa yarinyar ba, saboda ya san shi kaɗai take kulawa. Samari na zuwa wajenta tana korar su, ba don komai ba sai dan yadda ya dage mata akan ta riƙe masa alƙawari. "Dan Allah Fatu, ki riƙe min amana, ina da kishi sosai, ba na son ko kaɗan na ga kina tsayawa da wani. Alƙawari na ɗaukar miki, insha Allahu ba zan guje ki ba, ba zan ki auren ki ba, ki saka a ranki ni naki ne, ba shi mijinki ne." Wannan shine roƙonsa a wajenta kuma ta riƙe masa amana, sai kuma yanzu kawai ya je mata da batun ya janye, ina ba ma zai iya ba. Zai ci gaba da lallaɓa Yasira har Allah ya sa ta kwantar da hankalinta a yi komai lafiya. Da haka ya ƙarasa kan gadonsa, bai iya cire kayan jikinsa ba, da zo ya kwanta yana sauke numfashi. So yake yayi tunani ko yaya yadda zai iya shawo kan wannan al'amarin na Yasira. Bai taɓa sanin da gaske akwai mata masu tsananin kishi irin haka ba, sai yanzu da Yasira ta nuna masa kalar nata. Ashe dai da gaske ana samun ire-iren su. Ya juya ya waiwaya ya rasa samun matsayar yadda zai bullo mata. Baya son tashin hankali ko kaɗan, Allah ma shaida ne, shi yasa bai zama mafaɗaci ba. Ko a makaranta idan aka takale shi faɗa baya biyewa. Idan kuwa tsokanarsa aka yi baya tankawa masu tsokanar tasa. An sha biyo shi har gida a zane shi, a sanya shi kuka, sai da Mahajjo ta taɓa taka masa barki ta ce duk sanda ya kuma tahowa ana biyo shi a baya ana dukansa ya shiru, zai ga abin da za ta yi masa. Haka take tunkuɗa ƙeyarsa kamar wani gaula, sai ta ƙara masa da nata dukan. Shine fa ya soma taɓuka wani abin. Idan aka takale shi sai ya tsaya ya rama. Haka ma idan aka tsokane shi zai tsaya ya rama, da haka yaran sai suka soma janye masa, sai ya zamana kamar ma sun fara shakkarsa, shi ma kuma da haka ya samu salama. To yanzu ga Yasira na neman tayar masa da hankali, tana son sanya shi rigimar da bai shirya wa zuwanta ba, don ko kusa bai kawo kishin nata haka yake ba. Duk da dai ya san ba ta ƙaunarsa da kowace mace, amma bai taɓa tunanin abin zai kai ga haka ba. Rasa mafitar da yayi ne da kuma yanda yake jin kansa na sara masa ya saka shi miƙewa tare da yanke shawarar ya fita ya bar mata gidan. Zuciyarsa na raya masa wata shawarar da yake ganin ko kusa san bata dace ba. Da haka ya yanke wa kansa shawarar zuwa gidan Hajju. Zai tare ta ya faɗa mata cewar kawai ya fasa auren. Ahmad kuwa duk yanda ya so kaucewa maganar momin nasa kasawa yayi. A zahirin gaskiya ma ya fi ta son kasancewar Zahida a cikin gidansa, sai dai Allah shaida ne a kansa. Shi mutum ne da ba zai iya ɗaukar raini ba, shi yasa komai Zahidan take yi masa yake ɗauka kamar wani raini ne. Ɗan wasan nan da mata ke so baya son shi, shi gani yake kamar hakan zai haifar masa da raini. Ahmad mutum ne da baya tsayawa iyalansa wajen ba su farin ciki, yabo ko kyautatawa ba su dame shi ba, yana ganin hakan ba daidai ba ne. Ai biyan sadaki yayi ya auro ta, ya zama wajibi ta yi masa dukkan abin da yake so, ta kuma kyautata masa, ta faranta masa, ba tare da shi ya duba cewar ita ma ya yi mata hakan ba. Tsawon shekarun da suka shafe da Zahida, idan za ta yi kwalliya sau 1000 ba zai tanka mata ba. Kuma har lokacin da suke yanzu bata fasa ba, sai dai wani kaso na ciki ya ragu daga yadda ta taso a da. Duk ta sakwarkwace, babu wani gyara, ta koma ba kamar Zahida ba.
Tunda ya shiga gidansa yake ta zagaye falon, idan ya zauna sai ya miƙe ya ja tsaki. So yake ya je ya yi bikonta, amma zuciyarsa na ce masa ya ƙyale ta kawai, za ta dawo kamar yadda take faruwa a lokutan baya. Ya saba idan ya kora ta gidansu a ranar ma sai an dawo da ita, idan kuma da dare ne to kuwa safiyar Allah na wayewa za ta dawo masa. Wani zubin ma mahaifinta Baba Malam shine zai taso ta a gaba ya dawo da ita, to yanzu ma zai bari ɗin ta dawo ko kuma a dawo masa da ita. Da wannan tunanin ya kwanta, yana zaro wayarsa ya shiga danna wata namba ya kira, yana sakin ƙayataccen murmushin da yake ƙawata fuskarsa. Zahida kuwa da wani irin matsanancin ciwon kai ta tashi. Kusan zama ta iya cewa kwana 3 tana yin sa kenan tun daga gidan Ahmad ta taho da shi, sai dai na yau ya fi na kwanakin da suka shuɗe. Ta sha paracetamol amma shiru bai daina ba. Inna ce ta kafe akan sai sun je asibiti, gwara su je a auna jininta a gani. Allah ya sa ba hawan jini ne ya kama ta ba saboda wulakancin ɗa namiji. Da ƙyar ta samu ta cusa ƙosai da kunun gyaɗar da Inna ta kawo ta ajiye mata, shi ma ba wai duka ba. Dan dududu ƙosan bai fi guda huɗu ta ci ba, kunun kuwa ko rabin kofi bai kai ba. Tana jin idan ta ce za ta ƙara to wanda ya shiga cikin nata ma zai iya dawowa. Haka Inna ta ƙyale ta, ta ce ta je ta ɗaurayo bakinta ta zo ta saka hijabin ta su wuce asibiti. Haka kuwa aka yi, dan 10 da 'yan mintuna suka fice daga gidan. Kai tsaye asibitin Marmara da ke kusa da su suka shiga, suna zuwa Zahida ta tsaya wajen masu karɓar kati ta karɓa, sannan suka hau kan layi. Kasancewar ranar Juma'a ce, sai Allah ya takaita musu jama'ar don babu mutane a gabansu sosai. Duka duka mutanen da ke gabansu ba su fi mutane 9 zuwa 10 ba. Cikin ikon Allah ma duk sai ya kasance likitan ba mutum ɗaya ba ne. Sai kuwa gashi cikin abin da bai gaza awa ɗaya ba sun samu damar shiga. Tambayoyi likitan ya yi mata kafin ya rubuta mata wasu gwaje-gwaje, ciki kuwa har da na juna biyu. Ya tura ta nan cikin lab ɗinsu akan ta je ta yo ta kawo masa. Wajen da ake biyan kuɗi suka nufa. Inna ce wannan karan ta karɓi katin ta biya kuɗin da aka rubuta musu aka miƙo musu rasiti ta karɓo ta taho. Tana zuwa suka miƙa mata rasit ɗin. Ai kuwa aka ce Zahida ta zauna za a ɗebi jininta don yin gwaji. Duk yadda take tsoron allura tana ji tana gani. Haka aka ɗaura mata siririyar roba a tsintsiyar hannunta tare da umartar ta ta damƙe tafin hannunta. Aka nemi jijiya aka tsira allura aka zuƙo jinin. Sai da ta rintsa idanu tare da taune leɓen ƙasan bakinta sanda aka zira allurar. Jinin ya biyo baya, aka miƙa mata auduga aka ce ta danne. Bata Musa ba ta karɓa ta ɗora audugar a wajen, tana jin tsigar jikinta na tashi. Kafin ka ce mai sai ga amai na ƙoƙarin zuwar mata. Miƙewa ta yi da nufin ta ɗan fita ta shaƙi iska ko ta daina jin tasowar aman. Sai dai fitowarsa da zuwanta daidai bakin ƙofar sun yi daidai da daidai. Dan tana zuwa ya balle mata, a nan ta durkushe ta shiga kwarara shi kamar babu gobe. Gashi dama abin da ta ci bai kai ya kawo ba. Daga baya ma aman ruwa ta koma yi. Inna ce da wasu mutanen suke ta jera mata sannu. Halin da ma'aikatan suka ganta a ciki ne yasa suka ɗauki jinin nata suka fara aiki a kansa. Mintuna kusan 40 ne ya ja su kafin fitowar sakamakonta. Nan suka miƙa musu katin. Inna ta karɓa tana sake bawa Zahida ragowar ruwan ledan akan ta sake kuskure bakinta. Kana suka koma wajen likita. Tunda suka shiga, Zahida take jin ƙirjinta na mata nauyi sosai. Tana jin likitan na magana amma hankalinta na can wani waje na daban, har sai da Inna ta zungure ta da yake wannan karan tare suka shiga saboda jikin nata babu ƙarfi, sai da Innan ta riƙo ta. Bincike ya nuna tana da shigar ciki sai kuma zazzaɓin cizon sauro, sannan za mu riƙe ta a nan saboda yanayin jikin nata, za a yi mata wasu allurori da kuma ƙarin ruwa, sannan tana buƙatar hutu saboda gaskiya jininta ya hau da kaso 40 kuma ba a buƙatar hawan jini ga mace mai juna biyu. Su ne bayanin da likita ke yi musu. Tunda kuma ya ambaci ciki, Zahida ta daina gane komai. Tunani ta tafi tana hasashen yadda wasansu zai kaya da Ahmad idan ya ji samuwar cikin nata. Sai Inna ce ta ce da likitan, to Dakta babu damuwa. Mu ai lafiyar dama muke so, sai dai ɗazu muna wajen gwaji ta yi amai sosai. Ya ɗan muskuta kafin ya ce da Inna, mama babu matsala, zan rubuta mata maganin amai insha Allahu za ta daina. Yanzu ga katin nan aje a fara siyo waɗannan tukunna, ita kuma yanzu nan za a zo a kai ta ɗakin da za a kwantar da ita. To na gode ɗan nan, Inna ta faɗa tana karɓar katin. A nan ta bar Zahida ta fice don siyo abubuwan kamar yadda likitan ya faɗa. Kasancewar akwai kuɗi a wajenta, dan da za su fito ta ɗebo kuɗi masu ɗan yawa. Sanyayyen ƙamshin da ya doki hancin Nazir ne ya saka shi mutuwar tsaye tunda ya shigo gidan ya ga komai ya canza masa kamar ba gidansa ba, bai ƙara sumewa da mamaki ba.
Sai da ya shigo falon ya ji yadda wanda daɗin ƙamshi ke tashi, ya kuma ƙyallara ido ya ga komai fes-fes kamar dai ba gidan da ya sani ba. Yana jin sa kamar wani gidan daban ya shigo, tamkar dai wanda ya ɓatan hanya. Sai dai hango Aila da ke kwance akan kujera kanta babu hula, jikinta kuwa ɗaurin zani ne da ta kawo shi ƙirjinta, ya tabbatar masa da cewa gidansa ne ba wani gidan ba. Zuciyarsa da farin ciki ya ƙarasa shigewa falon, yana sake sakin wata sallamar. Aila da ke kwance tana typing ta amsa a yatsune. Tana wani yi masa kallon tara saura kwata kamar ba mijinta ba. Madadin ta miƙe ta taro shi, sai ta sake muskutawa ta ci gaba da abin da take yi. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ƙarasa kan kujerar da ke kallon ta Aila ya zauna, yana ajiye ledoji biyun da ya shigo da su. Sani da gida, ya faɗa yana duban Aila da ke sakin murmushin da bai san kowa take yi wa ba. Yawwa, ta bashi amsa cikin ko in kula, sai shi ma ya tattara ta ya watsar, bai sake gangancin yi mata wata maganar ba. Ledar ya ɗauka ya fice da su zuwa kicin, ko da ya shiga ledar farko ya buɗe mai ɗauke da kayan fruit a ciki, ya ɗibi wanda za su iya ci ya zuba a faranti, sauran kuma ya zuba a cikin firij. Sai ya ɗauki waɗancan ɗin ya hau wanke su kafin ya sanya wuƙa ya yayyanka su yanda yake so. Ɗaya ledar kuma naman kasuwa ne na ƙaramar dabba, shi ma cikin firinjin ya saka shi. Ya san ba lallai ta bi ta kansa ba tunda ya ganta da waya a hannu, idan bai yi wasa ba ma shine zai yi aikin su. Filas ɗin abincin da ya gani an jera akan babban faranti ya hau buɗewa. Nan ya yi arba da farar shinkafa mai kayan lambu, sai ɗayan kuma miyar albasa ce zalla, sai kifin jiya da ya shigo da shi ya ga an saka a ciki. Gefe guda kuma jog ne aka haɗa jus na lemon tsami da kikomba. Mamaki iya mamaki ne ya mamaye shi, don ya san ko giyar wake Aila ta sha ba za ta yi masa wannan garar ba, amma bai sani ba ko wataƙila kuma shiryar da yake ta nema mata ce Allah ya kawo. Abincin ya zubo a faranti, sai lemon da ya tsiyayo a wani ɗan madaidaicin kofi. Ya fito falon ya koma ya ajiye su, ya sake dawowa kicin ɗin, ya ɗauki farantin da ya zuba kayan marmarin nan ya sake komawa falon ya zauna. Har lokacin Aila na nan yadda ya barta. Sannu da aiki, na gode sosai fa, ya faɗa yana kallon fuskarta. Ajiye wayar da ke hannunta ta yi, ta tashi zaune tana yatsuna fuska kafin ta ce da shi, kar ka ɓata bakinka domin ni ban girka maka komai ba. Kai duk abin da ka gani a gidan nan ma ba aiki na ba ne, aikin Hasina ne, don haka ita za ka yi wa sannu ba ni ba, saboda ni na faɗa maka ba 'yar aikin ka bace, ban zo gidan nan don na yi bauta ko wata wahala ba, shi yasa ma na ce ka ɗauko mai aiki, kai kuma da taurin kai kamar mutanen farko kaƙi. Ai shikenan sai a yi ta zama a haka ko? Ta ƙarasa maganar tana yarfar da hannu haɗi da komawa ta kwanta. Sakato yayi yana binta da kallo, kaf kalamanta babu wanda ya ƙona masa rai irin abu biyu. Na farko cewar bai isa ta girka masa abin da zai ci ba. Na biyu kuma kiransa da ta yi mai taurin kai kamar mutanen farko. Ya ce, Aila, ni ne mai taurin kai kamar mutanen farkon? Ya jefa mata tambayar da mamakin da har yanzu bai bar shi ba. To ƙarya na yi da zaka wani tsatsare ni da namijiyarka? Kaga ni ka daina kallo na haka don Allah kar na sake lalacewa. Ta ƙarasa maganar tana wurga masa harara. Bai san yaushe aka yi daren da gari ya waye ba da har ya yi saken da ta raina shi har haka ba. Bai san me yasa ya kasa ɗaukar hukunci mai tsauri a kanta ba. Idan aka ce masa wannan ailansa ce wacce ta so shi a baya yake ganin kamar za ta yi masa sujjada. A ce a yanzu ita ce haka sai ya musanta ya ce samsam ba ita ba ce. A yanzu ma idan mamaki ya cika shi ji yake wani sashi na zuciyarsa na ayyana masa cewa wata ce daban ba ita ba ce, canza masa ita aka yi. Aila, kin san kuwa girman miji da haƙoƙinsa da ke kanki? Ya watsa mata tambayar yana sake kafe ta da idanuwansa. To Ustaz masanin Allah da manzansa. Da an yi magana sai ka wani wage baki, kai ga wanda ya san Allah za ka yi wa mutum wa'azi ko? Ko da yake an ce wai gwano baya jin warin jikinsa, shi yasa kai kake kasa fara yi wa kanka wa'azin kafin ka yi ma wasu, tunda kana ganin baka da laifin komai baka kuskure ko? Ta kai ƙarshen maganar da watsa masa tambaya. Idan har akwai abin da nake yi miki da ba daidai ba, sai ki sanar da ni ai. Sau nawa nake zaunar da ke ina tambayar ki laifin me na yi miki kina kin faɗa Aila? Taɓe baki ta yi kafin ta ce da shi, eh nan fa ɗaya. To ai matsalar ko an faɗa maka baka yarda, shi yasa na ce gwano ne baya jin warin jikinsa. Idan ba haka ba, kai har kana da bakin yin magana, sau nawa ina rattaba maka abin da ya dace a yi a gidan nan. Naga ko ɗauko min mai aiki sau nawa muna zancen da kai, amma ka toshe kunnuwanka ka mayar da ni wata mahaukaciya wacce ban san me kake yi ba. To kin san me kike yi din ne Aila? Ya ɗan tsahirta yana dariyar gefen baki kafin ya ce, idan har kin san me kike yi ba za ki zauna kina faɗa wa mijinki waɗannan kalaman ba. Da kin rungumi aurenki kin dukufa wajen nemo aljannar ki Aila. Allahu akbar kabira. Ta yi maganar haɗi da shewa kafin ta sake furta, Naziru, idan kai kake da aljanna da wuta, don Allah idan na mutu ka saka ni a can ƙarƙashin wutar kaji?
Ba ni nake da ita ba, amma ga dukkan alamu idan baki gyara ɗabi'unki ba, za ki tafi can ƙasan ƙasan wutar ne Aila. Tsaki ta yi ta ce, to ai sai ka saka ni aikin banza aikin wofi. Ka ji da yawarka, wallahi ni Aila na sha gabanka, na fi ƙarfinka ehe, dan baka isa ka mayar da ni jaka baiwarka ba. Bar ganin ka biya sadaki an baka ni, ba shi ke nuni da cewa na zauna ka taka ni yanda kake so ba. Ni ma ina da gata, kuma gatan ne zai sa na samarwa da kaina yanci. Dan ba zan yadda na zo a sahun mata irin ki dahumai ɗin nan ba, waɗanda suke jin kamar su kai goshinsu ƙasa su yi wa mazajensu sujjada, suke jin kamar su kwanta miji ya taka ruwan cikinsu ya tsallake ya yi gaba. A ra'ayinki kenan da idan mace ta yi wa mijinta biyayya shi ke sa ta zama jaka baiwa ko? Amma ita macen da ta san ciwon kanta kuma ta san darajar Allah da manzansa, ta san darajar iyayenta da namijin nata, ita ce kaɗai za ta fahimci cewa yi wa miji biyayya ba shi ke sakawa ta koma jaka baiwa ba. Ina miki fatan shirya Aila, idan kuma ba za ki shiryu ba, ina fatan Allah ya yi min maganinki, ya kawo min sauyi da mafi alkhairi. Yana gama maganar ya miƙe ya wuce ɗakinsa, ji ya yi abincin ma kwata-kwata ya fice masa a rai, gashi dai yana jin yunwar, amma kuma abincin ba shi da wajen shiga. Har ya zauna sai ya dawo falon, ya ɗauki farantin kayan marmarin ya koma ɗaki da niyyar ya sha ko sa toshe masa wata kafar. Ko da Bashir ya isa gidansu ya ce, Hajjo, dama cewa na yi ko za a haƙura da zuwa neman auren nan. Yana maganar yana sunkuyar da kansa ƙasa. Kallon ɗan nata ta yi, tana son gano menene yasa ya sauya shi. Ɗazu-ɗazun nan ya bar gidan kuma bai fita ba sai da suka ajiye magana akan jibi za a je nema masa auren yarinyar da ya ce mata yana so ɗin. Kuma ba wai ɗazun ne ta san yarinyar ba, hasali ma har bincike duk an yi a kanta. Ba su gano wani aibu a kanta ba. Ita yarinyar ce ta ce ba ta yi da kai. Sake sunkuyar da kai ƙasa yayi yana miƙa hannu ya sosa ƙeyarsa kafin ya ce, a'a Hajji, ba ita ba ce. To menene ya faru? Ta watsa masa tambayar idanuwanta na kansa har lokacin. Gaba ɗaya diriri cewa yayi, musamman yadda yake jin idanunta suna yawo a kansa. Ya san daman tambayar da za ta yi masa kenan idan ta ji cewa babu laifin Fatu, sai dai har ga Allah bai shirya wa amsar ta ba, bai ma san me zai ce wa Hajjo ba. Kai nake sauraro Bashir, me ya faru da za a fasa zuwa nema maka auren yarinyar? Hajjo dama Yasira ce, sai yayi shiru ya kasa ƙarasawa. Ta ce, ina jin ka. Cewa ta yi ba za ka yi auren ba ko me? Eh to Hajjo, kusan haka ne. Ɗazu bayan na bar gidan nan to shi ne nake faɗa mata cewa zan ƙara aure. Wallahi Hajjo baki ga yadda hankalinta ya tashi ba, gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Wani murmushi ta saki ta ce, kar ka kuskura ka zama lusari a cikin gidanka Bashir, ba zan hana ka abin da kake so ba, amma ka sani ba za ka mayar da ni ƙaramar mutum ba. Kai da bakinka ka shaida min cewa yarinyar nan ta kori samarinta, ba ta kula kowa sai kai. Kuma kai ne ka bata wannan umarnin, ka kuma tabbatar mata da cewa za ka aure ta. Shin ita ba mutum bace da ba za ka yi mata adalci ba, saboda kawai matarka ta tayar da hankali sai ka ce ka fasa auren? To ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji ni. Aure babu fashi, wallahi sai an yi shi da yardar Allah. Ka koma ka je ka ci gaba da rarrashin matarka. Duk wata mace daman ai tana da kishi, dole idan ta ji za a yi mata kishiya hankalinta ya tashi. Ka je ka rarrashe ta, ka kwantar mata da hankali, ka nuna mata kai kake da gida. Ban ce ka cutar da ita ba, amma dai ka nuna mata kai tsayayyen namiji ne ba lusari ba. Ya san za a rina daman wai an saci zanin mahaukaciya. Hajjo ba za ta taɓa fahimtarsa ba, duk da ya san gaskiya take faɗa masa, amma irin wutar da ya ga tana neman kunno masa a cikin gida ta fi gaban haka. Shi ya sa da yake so a yi wa tufkar hanci tun da warware, amma tun da ya ji zancen Hajjo ya san ta gama magana. Kamar yadda ta ce ne, aure kam ya san babu fashi, sai dai idan Allah bai kaddara Fatu matarsa ba ce. Jiki babu ƙwari ya miƙe ya yi mata sallama ya fice daga gidan, cike da kallon tausayi ta ɗan nata. Ta san hakan dama zai faru, dole Yasira za ta tayar da hankalinta, musamman da ya kasance ba ta taɓa haihuwa ba. Ta san za ta iya hasashen domin haka ne zai ƙara auren, kamar yadda wasu matan da dama suke tunanin haka. Wasu ma suke gani idan aka auro musu kishiyar ta zo ta haihu, shikenan miji ya daina son su, sun zama ababen wulakantawa. Uwa uba kuma su zo su haɗu da kishiya mara tsoron Allah da imani, ta tarwatsa musu kan gida, wata ma ta yi musu farraƙo da mijin, tana jin ta ci dubu sai ceto. Amma fa hakan ba zai sa ta goya masa baya ya fasa auren nan ba. Tabbas tana son ganin jikokinta daga tsatsansa, sai dai idan Allah ya kaddara ba shi da rabon, kuma ba ta yi masa fatan haka. Ita babban burinta da fatanta ma Yasiran ta fara haihuwar kafin wacce za ta shigo ɗin ta yi.
Tana kuma yi musu addu'a akan haka. Wahida ce take ta faman kujiba kujiba da zirga-zirga a tsakanin falonta da kicin. Abinci take so ta kammala haɗawa kafin shigowar mai gidan nata, wato Abban Sadiq Taj kenan. Wayar ta ce da ke kan kujera zube a falo ta hau ƙara daidai lokacin da ta ɗauko ɗan ƙaramin flas mai ɗauke da miya za ta ajiye a kan dining ɗin. Wayar ta fara ɗauka ganin sunan mai gidan nata a kan sikirin ɗin wayar, hakan ya sa ta ɗaga. A handsfree ta saka ta ta ƙarasa wajen dining ɗin ta ajiye flas ɗin ta ja kujera ta zauna. Sallama ta yi tare da faɗin, "My Abban Sadiq." Ta yi maganar cikin sanyayyar muryar ta take da tabbacin tana ɗaukewa mai gidan nata hankali. Tana jiyo sautin murmushinsa kafin ya amsa mata sallamar ya ce, "Ina fatan komai lafiya." Tana ɗan murmushi ta bashi amsa da faɗin, "Lafiya ƙalau, kai kawai muke jira." "To masha Allah, me kika dafa mana?" "Taliya ce da sauce sai farfesun kan rago." "Kash, taliya ita kaɗai Wahida, kin san fa ni ba wani riƙe min ciki take yi ba, in dai ba so kike na mutu ba, dan Allah ki sama min wani abu mai ɗan nauyi dai. Ko kuma kin ga kawai ki dafa min shinkafa, idan na so sai na haɗa da ita." "An gama yallaɓai, isowarka kawai muke jira." "Dakata, Sadiq ya dawo ne kike ta cewa kuke jira?" Yar dariya ta yi kafin ta ci, "A'a, ka san sabo da faɗa shi yasa bakin ya saba. Haƙƙon ban manta ba fa," yayi maganar cikin sigar tsokanarta. Dariya ta yi wannan karin sosai kafin ta ce, "Kai Abban Sadiq." Cikin shagwabar ta san za ta narkar da zuciyarsa, ta koyi sa'a don yadda ta ƙare maganar sai da tsigar jikinsa ta motsa. Ya ce, "Wai ni kam sweetheart, me kika tanadar min ne?" Ta ce, "Komai ma, kai dai kawai Allah ya dawo mana da kai lafiya." "Ki ce kawai yau a ɗan gata nake." "To shikenan, sai na dawo." Ya ƙarasa kalaman nata da kai mata sumba a wayar kafin ya katse kiran. Limshe idanuwa ta yi ita ma tana jin ƙaunar mijin nata har cikin ranta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki